Ni Dumbaru, me zan ji? Yau Litinin, ranar farkon awon ciki a asibiti, ka ce wai ba zan je asibiti ba, to ba zai taɓa yiwuwa ba, bari ka ji, ba zai yiwu ba. Ka ce wai gidanka ba a zuwa awo asibiti, ba haihuwa asibiti, ba zai yiwu ba fa, bari in gaya maka. Rayuwar da da na yanzu ya canja. Shekara 50, 40 da suka wuce ba kamar yanzu ba ne ba, abubuwa sun canja. Dole mace tana da ciki dole ta je asibiti ta je ta yi awo. Dole ta dinga zuwa asibiti akai akai. Kuma idan ta zo haihuwa dole a kai ta asibiti haihuwa. Eh? Ai ba zan taɓa yadda ba, ba zai yiwu ba. Eh? To ai na san ba abin da zan yi. Ai ba daga sama ka faɗo ba. Ai kana da magabata. Haka ni ma ba daga sama na faɗo ba. To na san abin da zan yi. Ai ba zan taɓa yadda da wannan magana taka ba, bari ka ji. Ina, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan magana ba za ta taɓa yi, ba zai yi ba. Ina. Zan je in gaya wa iyayenka. Ni ma kira na iyayen dole. Ɗan Liti, let me tell you, I'm not an illiterate, I'm educated, so I will not allow such to happen to me. Are you hearing me? Ina, idan haba, no wonder shi yasa matanka suke mutuwa. Daga an ce mace tana da ciki sai a ce ta mutu ko kuma ta zo haihuwa ta mutu. To, a kaina, that yoke must break. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zan yadda ba. Gidanku yanzu zan je, dole ne a tara iyayenka da iyayena da manya su ja maka kunne. Dole ka banni in je asibiti, in je in yi awo, kuma in dinga zuwa awo yanda likita ya bani umarni, kuma har haihuwa in je asibitin haihu, kuma in kai ɗana ko ƴata immunization har iya ƙarshen immunization da za a yi wa ɗana ko ƴata. Eh, na gaya maka. Barka ni Dumbaru. Gashi na samu na je awo asibiti yau Litinin, ranar farkon awon ciki. To ga kati na, shine shaidar awo na. Na je na ga likita, likita ya duba ni. To ina roƙon maza magidanta, ku yi ƙoƙari ku dinga barin matanku masu ciki su dinga zuwa awo asibiti, likita ya dinga duba lafiyar ɗan da yake ciki da kuma lafiyar ke mai ciki. Har idan lokacin haihuwa ya zo, sannan a kai ta asibiti nan ma ta haihu. Saboda lafiya ta fi komai, kuma ɗan da ta haifa ko ɗan da ta haifa ko ƴar da ta haifa, shi ma mai gida ka dinga bari a dinga kai ɗan nan ko ƴan nan immunization, wato allurar yara. Ga katin shaida allurar yara, ba yau aka fara wannan immunization ɗin ba, har iya adadin da likita ya ba ta umarni ta kai yaron nan ko yarinyar nan immunization har ƙarshen immunization da za yi wa ɗan nan ko ƴan nan. Lafiya ta fi komai, lafiya ita ce uwar jiki. Ke mai ciki, kina jin alamar naƙuda, maza ki lalubo inda katin awonki yake. Sai ki maza ki lalubo shi, ki riƙe shi gam a hannunki kafin a kai ki asibiti haihuwa, saboda wannan shine shaidarki da za ki nuna likita, sannan za a karɓi haihuwarki.